Jama'a, assalamu alaikum. Ga kanun labarai daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Gwamnatin tarayya ta ɗauki ɗamarar kawar da talauci a tsakanin 'yan Najeriya nan da shekaru 5. Kwamitin gwamnati ya ba da shawarar ƙirƙirar sababbin masarautu 13 a jihar Bauchi. Idan muka leka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Prime Minister Faransa Sebastien Lecornu ya yi murabus a nan take. A ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ji cewa OPEC ta yanke shawarar ƙara fitar da mai ganga 137,000 a kowace rana. A ɓangaren nishaɗi kuwa, muna tafe da labarin wato wannan Imisi da ta lashe gasar naira miliyan 150 na wato Big Brother karo na 10. Daga ƙarshe cikin labarin wasanni, za ku ji cewa wato Najeriya na fatan samun nasara a ƙasar Masar. Masu kallon mu, barkanmu da yammaci tare da fatan mu ne cikin ƙoshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdulfatah Hassan da zan karanto. Gwamnatin tarayya ta ɗauki ɗamarar kawar da talauci a tsakanin 'yan Najeriya nan da shekaru 5, wadda ya ninku fiye da sau biyu tun bayan da gwamnati mai ci ta bullo da tsare-tsare da suka jefa mutane da dama cikin halin kuncin rayuwa. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare wato na tattalin arziki Atiku Bagudu shine bayyana hakan a yau Litinin wajen buɗe taron tattalin arziki Najeriya karo na 31 mai taken wato NES 31 a nan birnin tarayya Abuja. Bagudu ya ce gwamnatin na da kwarin gwiwar cewa nan da shekara ta 2030 za a kawar da talauci da rage raɗaɗin talauci zuwa mafi ƙasa. A cewar Bankin Duniya, talauci a tsakanin mazauna karkarar Najeriya ya kai kashi 75 cikin 100, wato 5 cikin 100, wadda ke nuna karuwar rashin daidaito da kuma tsakanin mazin tattalin arziki a faɗin ƙasar nan. Ministan ya ce gwamnati ta kuma kudiri aniyar inganta hasashen tattalin arziki da inganta sauye-sauye da zai sanya Najeriya ta samu ci gaba mai ɗorewa. Bagudu ya jaddada cewa gwamnati da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke jagoranta ta ba da fifiko wajen samar da ayyukan yi ta fuskar fasahar zamani, noma, tattalin arziki da kirkire-kirkire. Akwai labarin da yake cewa kwamitin ya karɓi wato kwamitin gwamnati ya ba da shawarar kirkirar sababbin masarautu 17 a jihar Bauchi. Kwamitin ya karɓi takardun neman kirkirar sabbin masarautu 17 da kimanin 166 suka nemi hakimai, sauran kuma suka nemi dagatai. Kwamitin da gwamnatin Bauchi ta kafa domin nazarin bukatun kirkirar sabbin masarautu da yankunan hakimai da dagatai ya ba da shawarar kirkirar masarautu 13 da hakimai biyu da dagatai 113 a faɗin jihar. Wannan shawarar da yana kunshe na cikin rahoton da shugaban kwamitin Hamza Koshi Akuyam ya mika wa gwamna Muhammad a ofishinsa da ke Bauchi. Da yake mika rahoton, Akuyam ya bayyana cewa masarautu 13 da yankunan hakimai biyu da aka bayar da shawarar kafa su su ne suka cancanta daga cikin sama da bukatu 100 da aka karɓa daga sashen jihar daban-daban. Kwamitin an kaddamar da shi ne dai a ranar 4 ga watan Yulin 2025 da umarnin ya duba bukatun al'ummomi ya kuma tantance tattalin tarihi, al'ada da tsarin mulki. Sannan ya ba da shawarwari da za su taimaka wajen tabbatar da adalci, haɗin kai da zaman lafiya a faɗin jihar.
Shugaban kwamitin ya bayyana cewa kwamitin ya karɓi jimillar takardun neman masarautu 196, inda 17 suka nemi kirkirar wato masarautu, 166 suka nemi hakimai, sauran kuma suka nemi dagatai. Uwar gidan shugaban Najeriya Sanata Oluremi Tinubu ta kaddamar da sabuwar cibiyar lafiya wato Federal Medical Center Kumo da ke jihar Gombe. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Sanata Oluremi Tinubu ta buɗe sabuwar Federal Medical Center Kumo ne tare da rakiyar Ministan Lafiya Farfesa Muhammad Ali Pate da sauran kusoshin gwamnati bayan sun buɗe taron lafiya na jihar Gombe da ake ce ma Health Summit a turance karo na farko. A garin na Kumo, mai martaba Sarkin Akko Alhaji Umar Muhammad Atiku ya ba da sarautar gargajiya na sarauniyar yaƙin Akko ga Sanata Oluremi Tinubu yayin wata caffan ban girma ta kai masa a fadar shi. Sanata Oluremi Tinubu ta kuma buɗe kwalejin horar da jami'an jinya da unguwar na jihar Gombe da asibitin yara da mata a unguwar Malam Ina ƙwarar garin Gombe.
Maternal mortality and infant mortality is reduced and eventually eradicated, and to provide equitable access to essential and healthcare, universal healthcare coverage for all.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
To madalla Ibrahim Pantami, an gaishe ka da wannan rahoto. Rundunar sojin Najeriya ta musanta rahotanni da ke ikirarin cewa barayin daji sun ci gaba da kan wato sun ci galaba a kan dakarunta kuma sun yi awon gaba da bindigogi masu wato masu jigida shida da harsasai fiye da 30,000 a garin Obala da ke jihar Kwara a arewa maso tsakiyar ƙasar nan. Rahoton da iya ikirarin cewa 'yan bindigan sun yi wa dakarun sojin Najeriya kwanton bauna ne bayan sun samu bayanai game da harin da za su kai musu. Ya kara da cewa 'yan bindigar sun ƙwace bindigar masu jigida da akalla guda shida da harsasai fiye da 30,000 daga wasu dakarun haɗaka na ƙasan nan. Wata sanarwar da mataimakin daraktan watsa labarai na runduna ta biyu ta sojojin Najeriya, Laftanar Kanar Polycarp Okoye, ya fitar a jiya Lahadi ta bayyana rahoton a matsayin ƙarya da kuma yaudara wanda ba shi da tushe balle makama. Ya ce dakarun bataliya ta 148 a halin yanzu suna aikin kakkaɓe 'yan ta'adda a yankunan jihohin Kogi da Kwara, kuma sun yi gagarumar nasara a ayyukansu. Okoye ya ce kwanan da kwanan dakarun suka toshe wani wuri a kan iyakar jihohin Kwara da Ekiti, inda suka kashe 'yan bindiga biyu kuma suka ƙwace sababbin bindigogi biyu kirar AK-47. Hukumar rijistar malamai ta Najeriya da sani da TRCN ta nuna damuwarta kan karuwar yawan malamai da ba su cancanta ba a ƙasan nan, inda ta bayyana hakan a matsayin babban abin da ke kawo koma baya a fannin ilimi. Babbar jami'ar gudanarwar ta TRCN, Dr. Romoke Soyombo, shine ya bayyana hakan a ranar a yau Litinin lokacin da ya bayyana a gidan talabijin na Channels a cikin shirin The Morning Brief a bikin ranar malamai ta duniya ta shekarar 2025. Dr. Soyombo ta koka kan yadda mutane da dama ke koyarwa a makarantu a faɗin ƙasar nan, alhali yanzu ba su cancanta da koyarwa ba don ba su da ilimin karantarwa yadda ya kamata, lamarin da ya fi kyamare a makarantu masu zaman kansu. Kimanin mambobin majalisar wakilai guda 89 da ke ƙarƙashin inuwar marasa rinjaye suka ja layi a kan ba su amince da buƙatar cire shugabansu ba, Honorable Kingsley Chinda, a mukami. A yammacin yau Litinin dai za a gudanar da zaman ya a ɓangaren Abuja, wadda zai haɗar da jagorin jam'iyyun PDP, Labour, NNPP da YPP domin tattauna muhimman al'amuransu. Hakanan na zuwa ne bayan da Honorable Chida ya shiga da korafin shirin tsige shi da jagorancin majalisar ta 10 ke yi, lamarin da ya sa ɓangaren nasa ya kira taron gaggawa da za a gudanar a otel ɗin da Ever Hotel. Honorable Chida ya shigar da kara ne domin a dakatar da kakakin majalisar, akawunta da kuma wasu daga ɓangaren marasa rinjaye daga shirin suna tsige shi a mukaminsa akan zarginsa da rashin tsare aiki, jagoranci da wato aiki wa jam'iyya mai mulki ta APC, game da kusancinsa da ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. A ranar 7 dai ga watan Oktoba ne za a koma bikin a matsalin bayan wato a gobe Talata ne za a koma bakin aiki a majalisar bayan hutun watanni 2 da wato 'ya'yata su suka da 'ya'yanta suka tafi. Ministan lafiya Farfesa Muhammad Ali Pate ya bayyana manufofin Muhammadu Inuwa Yahaya Na hangen kiwo, wato na ɓangaren kiwon lafiya, a matsayin abin koyin da bai taɓa faruwa ba a tarihin jihar Gombe. Ya faɗi hakan ne yayin da gwamnatin tarayya ta buƙata ta da kayayyakin wato kiwon lafiya a jihar ta Gombe. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na da ci gaban rahoton.
Farfesa Muhammad Ali Pate, wanda ya sanar da haka yayin da yake jawabi a fadar mai martaba mai Kaltungo, Injiniya Sale Muhammadu, yayin da ya ziyarce shi a fadar shi a Kaltungon, ya ce idan aka mai da asibitin na jinyar saran maciji cibiyar nazarin yin magungunan jinyar saran macijin, hakan zai taimaka gaya wurin samar da magungunan jinyar saran maciji a sauƙaƙe, da kuma ƙoƙari da ake na magance wannan matsala ta saran macijin zai haifar da sakamako na gari. Yayin da shi gwamna Muhammadu Inuwa na jihar Gombe a jawabinsa ya jaddada cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da yin aiki kafada da kafada da gwamnatin tarayya a ƙoƙari da ake yi na bunƙasa tsarin kiwon lafiya.
Sun ga wurin, kuma daman muna da sanar da wurin, kuma mu a ma'aikatar lafiya mun kuduri za mu ɗauki wannan, za mu sa shi a santa wanda zai zamanto na bincike da kuma kulawa da kuma iya kulawa.
Ƙananan asibitocin nan da aka gyara guda kusan 114, da kuma na baya kenan, da kuma waɗansu daban da muka yi ma bisa tsari, duka da amincewarsa da a yanzu muna alfahari da cewa jihar Gombe kowace gunduma tana da akalla guda biyu masu inganci, masu nagarta, wanda suke aiki mai kyau.
Ministan ya kuma ziyarci asibitin jinyar saran macijin da ke Kaltungo da babban asibitin Kaltungo, wato General Hospital Kaltungo, game da cibiyar lafiya matakin farko na garin Tura Balan da aka daga darajarsa. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, ya ce yana yanzu gwamnatocin jihohi a Najeriya suna da wadatattun kudade fiye da yadda suke da su a shekarun baya. Gwamna Sule ya bayyana hakan ne ya bayyana cewa wajibi ne a karkatar da kuɗi zuwa sassan da za su yi sauya tattalin arzikin ƙasar nan baki ɗaya. Gwamna Sule ya bayyana hakan ne a yau Litinin yayin taron wato a Northern Nigerian Investment and Industrial Summit, wato na shekarar 2025 da aka gudanarwa a nan birnin tarayya Abuja. Ya ce kuɗin da ake rabawa tsakanin mataki uku na gwamnati sun riƙa wato sun ninka sa huɗu sakamakon gyare-gyaren da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aiwatar. Yayin da yake ƙara bayani a wajen taron, gwamna ya ce Nasarawa ta yi amfani da gyare-gyaren da aka yi wajen tilastawa masu saka jari a sashen ma'adinai da su kafa masana'antar sarrafa wato ma'adinan kansa. Ce lamarin ya kai ga kaddamar da masana'antar da ke sarrafa wato tan 3,000 a kowace rana, tare da kammala wata babbar masana'antar da za ta sarrafa tan 6,000 a rana a wacce ake wato jira a kaddamar. Hukumar kuma wato haka kuma ya tabbatar da kasancewar filayen mai jihar da ake hasashen suna ɗauke da akalla gangar miliyan mai zuwa 7. Sannan ya bayyana shirin faɗaɗa gonakin shinkafa daga hekta 3,300 zuwa akalla hekta 8,000 kafin ƙarshen wa'adin mulkinsa. Gwamna Sule ya shawarci gwamnonin Arewa da su mai da hankali kan ada wato abin da kowace jiha ta fi kwarewa a kai, su ɗauki alhakin tsaron jihohinsu kuma su guji ɗora laifi a kan wasu. Ministan lafiyar Najeriya, Farfesa Muhammad Ali Pate, ya ce gwamnatin tarayya za ta mai da asibitin injinya na wato sarar maciji a Kaltungo da ke jihar Gombe zuwa cibiyar nazarin yin magungunan wato jinyar sarar maciji. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na da ci gaban rahoton.
Farfesa Pate ya bayyana hakan lokacin da ake mika kayayyakin ga gwamnatin jihar Gombe, inda ya ce wannan tallafi wani ɓangare ne na tsarin gwamnatin tarayya wurin inganta aikin kiwon lafiya a matakin farko a faɗin ƙasar. Ya kuma ƙara da cewa jihar Gombe ce ta fara cin moriyar waɗannan kayayyaki a faɗin Najeriya.
Federal government is also contributing its own part so that we help the primary healthcare system centers deliver the basic care and quality that is required for women, children, and the vulnerable population.
Ministan ya ƙara cewa kayayyakin da aka ba daga cibiyar kiwon lafiya a matakin farko guda 11 a jihar ta Gombe sun hada da na'urar ultrasound da kuma masu kula da jarirai da ake cewa incubators a turance da dai sauransu. Da yake da jawabi, gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya yaba da wannan tallafi da ya kuma da tabbacin cewa za a amfani da su yadda ya kamata domin ƙara inganta kiwon lafiya a Najeriya gaba ɗaya.
And I want to assure you that we shall not take this thing for granted. We shall utilize it properly, and it will be for the benefit of humanity. And let me as well Thank Mr. President because he is the Alpha and Omega. He has done everything. With the Renewed Hope agenda, we've aligned to it, and I believe everybody, as you saw yesterday and today, the people of Gombe are very happy.
Yayin ziyarar, ministan da gwamna sun kuma ziyarci asibitin Kora na gwamnatin tarayya da ke Gombe. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Gwamnatin jihar Bauchi na ƙara zage damtse wajen shirye-shiryen babban taron zuba jari na Bauchi da za a gudanar a ranakun 8 da 9 ga watan Oktoban shekarar 2025 a sabuwar cibiyar taro ta ƙasa da ƙasa da aka gina a Bauchi. Wakilinmu Muhammad Rabiu Bello na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron mai taken gano sabbin hanyoyin ci gaba na zuba jari a Bauchi na da nufin tabbatar da jihar a matsayin muhimmin wurin zuba jari a fannonin da suka haɗa da noma, ma'adanai, makamashi, fasahar sadarwa, masana'antu da yawon buɗe ido. A jawabin Gwamna Bala Muhammad ya jaddada albarkatun ƙasa da dama tare da kyakkyawan muhalli ga 'yan kasuwa, inda ya ce Bauchi na bayar da dama mai yawa ga masu zuba jari, kuma mun ƙudiri aniyar samar da yanayi mai sauƙi ga ci gaban kasuwanci. Domin tabbatar da kulawa da sauƙi ga mahalarta da masu zuba jari, gwamnatin jihar ta kammala manyan ayyukan gina ababen more rayuwa, ciki har da cibiyar taro ta ƙasa da ƙasa a Bauchi wadda aka gina da na'urori na zamani. Kwamishinan Kasuwanci, Masana'antu da Zuba Jari, Muhammad Salisu Gamawa ya bayyana damar da jihar ke da ita, inda ya ce Bauchi na da sama da damar zuba jari guda 130 a cikin fannonin tattalin arziki 10, kowacce na ba da riba mai ƙarfi. Sakataren gwamnatin jihar, Dr. Aminu Hammayo, ya jaddada ƙudurin gwamnati na ƙarfafa haɗin gwiwa da masu zaman kansu, inda ya ce mun buɗe ƙofofi ga haɗin kai da zai kawo ci gaba mai ɗorewa a haɓaka tattalin arziki. Duk a cikin shirin kafin taron, gwamnatin jihar ta gudanar da jerin gwanon wayar da kai a manyan birane irin su Legas, Abuja, Enugu da Kano domin jan hankalin masu zuba jari da sauran masu ruwa da tsaki. Ana sa ran taron zai jawo hankalin 'yan kasuwa daga ciki da ƙasashen ƙetare, masu tsara manufofi, abokan ci gaba, inda zai zama dandali na sadarwa, musayar ra'ayoyi da kuma gano sabbin hanyoyin zuba jari. Hukumomi sun tabbatar da cewa dukkan shirye-shirye na tsaro, jigilar mutane da masaukai sun kammala domin tabbatar da jin daɗi da tsaron mahalarta cikin kwanaki 2 na wannan taro. Daga jihar Bauchi, Muhammad Rabiu Bello Al, Kaftan TV Hausa.
Ƙungiyar Arewa 100 Focus ta naɗa sababbin shugabanninta a wani taro da aka gudanar a ran birnin tarayya Abuja, inda shugaban ƙungiyar ya gabatar da jawabi kan manufofin ƙungiyar da kuma burace-buracensu tare da mai da hankali kan shawo kan matsalolin da ke addaban yankunan Arewa. Wakiliyarmu Amina Adamu na ɗauke da cikakken rahoton.
Shugaban ƙungiyar ya bayyana sha'awarsa na gina sabon tsarin shugabanci da zai taimaka wajen cimma manufarsu da burinsu na magance wasu daga cikin matsalolin da yankin Arewa ke fuskanta. Ya ce wannan sabon naɗin shugabanci zai taimaka musu wajen cimma muradunsu da ci gaba da aiwatar da shirin da suka tattauna a taron da suka gudanar a baya a Kaduna, wanda ake kira da Arewa Unity Development Summit, inda suka tara dukkan mambobinsu da manyan shugabanni da suka halarta don tattauna hanyoyin da za su bi wajen warware matsalolin da suka shafi Arewa. A cikin waɗanda aka naɗa a matsayin shugabannin ƙungiyar sun haɗa da: an naɗa Honorable Dr. Abubakar Sadiq Fakai a matsayin shugaban ƙungiyar wato President, sai kuma Honorable Sharif Madu Banki a matsayin mataimakin shugaban, sai Honorable Zainab Buba Galadima sakatariya da sauran 'yan ƙungiyar a jere.
A nasa jawabin, Honorable Madu Banki ya bayyana burinsu na son su ga sun taimaka wajen kawo ƙarshen matsalolin da yake addaban yankunan Arewa, kamar inganta asibitoci, makarantu, kasuwanni da sauransu a matsayin ƙudurorinsu.
Arewacin Najeriya da sau abubuwa da dama da suke wato suke addaban mutanen mu a arewacin Najeriya. To shi yasa muke gani duk da dai muna da akwai kungiyoyi daban-daban a arewacin Najeriya, mun shiga kala-kala mun gani, amma tunda mu muna da experience, yanzu mun zo mun yi wani ƙungiya daban wanda wannan ba za mu bata ta mutu ba, kuma da gaske za mu yi abin daga sama har ka samu sana'o'i, a kawo mana tsaro, ingantaccen tsaro da muke ta magana, mu samu yaran mutanen mu su je su koma noma, sannan kuma mu samu ingantaccen ilimi, matasa mutanen mu su samu ilimi kuma ba tare da sun sha wahala sun nemi kuɗi sun kashe da sauransu ba. Sannan kuma muna neman mutanen mu a samu sana'a, wato irin appointments ɗin da ake bayarwa, za a gani gaba ɗaya a ɗauka abin kudu aka kai 'yan arewa an mai da su banza da sauransu. Irin wa'annan abubuwan muna so a yi abin da ya dace, tunda duk wani ɗan arewa yana mulki yana wa kudu adalci. So muke wanda suke nan masu ma duk kowa ya wa arewacin adalci, muna so a yi tare gaba. To ai shi ita dama duk wani abu na duniya akwai siyasa a cikinta, ko kaki ko kaso. Amma a lokacin idan lokaci ya yi, shi mutum ayyanin da yake kan mulki so yake ya sake ci. In ya zo an ce mashi ga abin da ake so kuma ya ce ba zai yi muku ba, sai kuna da ra'ayin da za ku je ku yi abin da ku yake fidda ku shine abin ai.
Yayin da Honorable Abdulhamid Abdullahi Ɗankyarko ya bayyana tasirin manufofin ƙungiyar ga jihohin a bayaninsa na cewa suna so su daɗa gina Arewa tare da bunƙasa ta ta hanyar da 'yan Arewa za su samu rayuwa mai inganci.
Ana Arewa 100% Focus shine duk wani ɗan arewa ya zamto ya zo ya zama 100% akan me? Akan matsaloli da muka samu kanmu na mai yunwa, talauci, fatara, kashe-kashe da ake yi. Muna da 'yan Boko Haram, muna da 'yan bandit, muna da kidnappers, mutane masu garkuwa da mutane. Kuma a yanzu a matsayinmu na matasa muna ƙoƙarin da za mu yi mu tabbatar da dole ne mun zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ba don kuma saboda muna da Kristoci, muna da Musulmai, muna da wasu yarurruka a arewa, wanda yanzu 'yan siyasa sun shiga tsakaninmu suna neman su lalata zumunci da ke tsakaninmu da 'yan uwanmu Kristoci da kuma Musulman ma. Maganan da muke shine yau 'yan arewa su kaɗai ne suke zama determining factor, ma'ana waɗanda su ne ginshiƙai na muna da yawa, muna da filin noma, muna da arziki, kuma mu ne yawan mu ke kawo kowane ne zai zama shugaban ƙasa a Najeriya. Amma yanzu mun zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, me ya ɗauki tiriliyan 15 ya tura yankinsa domin a yi musu hanya, amma mu nan arewa ba abin da aka mana. Ya sake ɗaukan biliyan 700 ya tura wa al'ummarsa domin a gina airport, gurin sufurin jiragen sama. Mu 'yan arewa da muka zaɓe shi bai ci jihar Lagos ba, bai ci Osun ba, bai ci Ogun ba. Menene mu namu makoman? Muna ganin an bar mu muna kashe junanmu, ba ma iya zuwa mu yi noma. In muka je noma a yi garkuwa da mu, idan muka fito 'yan kashe-kashe su. 'Yan siyasa sun ɗauki 'ya'yansu sun kai su ƙasashe na ƙetare, mu kuma an ban mu da yunwa da fatara da talauci. Yanzu an cire tallafin man fetur, ya ɗauki biliyan 700 ya je yana ya tura yankinsa. Mu menene tunaninmu? To dole ne duk matashi ya zo ya nemi katin zaɓe. Duk wani matashi, in dai kai ɗan arewa ne, ka san me kake yi, ka je ka nemi katin zaɓe, ba don kuma ba saboda lokaci zai yi wanda ba mu da yadda za mu yi. Dole ne ku je ku zaɓi wanda ya fi dacewa. Ban ce muku ga wanda za ku zaɓa ba. Mu Arewa 100% Focus ba mu 'yan siyasa ba ne, a'a, mu muna kiran duk wani matashi ya zo ya san cewa arewa jini yana zuba, arewa talauci yayi yawa, arewa yunwa yayi yawa, an ban mu da talauci, an ban mu da 'yan bindiga, an ban mu da masu garkuwa da mutane, an bar mu da waɗanda suke kiran kansu 'yan bindiga. To babu yadda za mu yi da musulmanmu da kiristocinmu mu zo mu zama abokan junanmu, mu riƙe hannunmu domin me? Mu ƙwato wa ƙasanmu, yankinmu 'yanci. Shine manufanmu na zuwa na da ake kira Arewa 100% Focus, ma'ana ɗan arewa 100%. Domin me? Domin mu samu mu koma noma, mu sake gina yankinmu.
Honorable Sadiq Fakai, wanda yake a matsayin shugaban ƙungiyar, ya ƙare da kira ga sauran matasan Arewa gaba ɗaya da su farka Su san me ke musu ciwo kuma su gane cewa ya kamata su haɗa kai domin tallafawa shugabanninsu don cimma muradunsu na inganta yankunan Arewa.
Tasirin wannan tafiyan da Arewa shine ɗaya, in bacci muke mu tashi. Biyu, kada mu bari ƙoƙarin da uwayenmu da kakanninmu suka yi kan tsayuwan Arewa da Najeriya abin ya watse. Uku, kaman gibin da aka samu tsakanin dattijan da ke jan ragaman Arewan yanzu da shugabanninmu da matasa masu tasowa ya yi yawa, muna so a rufe. Saboda in ba mu zo kusa da su ba, ba za mu iya fahimtar me suka yi ba. In ba mu zauna muka tattauna ba, ba za mu iya sanin muna da gudunmuwar da za mu iya badawa ba. Saboda maganar da ke nan, matsalolin da ke faruwa yanzu Arewa suna da yawa. Sannan tunaninmu da muke yanzu matasa, har yanzu tunaninmu wani babba ko wani shugaba zai dawo ya yi mana wani abu da zai sa a rayuwa canza. Yau duk mahaifin da ke da yaro irinmu mai irin shekarunmu, ina tabbatar miki in yana da rai ya gaji. Abin da suka yi shekara 40, 50 da suka wuce baya, ba za mu yi tunanin su zo su yi mana su yanzu ba. So dole in bacci muke yi mu tashi mu tabbatar da cewa nauyin nan fa ya dawo kanmu mu matasa na yanzu. Sannan shugabanci, in kana tunanin ana gaya maka shugaba manyan gobe, manyan na yau ne ba na gobe ba. Dukkan mu sun ƙetare shekara 40, wasu kuma suna kan tafiya. So in kai tunanin cewa wani zai zo ya maka abin da ba ka tashi kai maka, kana yaudar kanka ne. Sai shi sa farko farko sama da shekara ɗaya tunanin ya zo muna, ya fara daga mutum biyu uku, har muka zo mutum 50, har muka zauna mutum 100. Muka zo muka gaya ma kanmu gaskiya akwai matsaloli wanda ba mu buƙata wani ya gaya mana. So mun yadda akwai, mun yadda akwai irin rawar da za mu iya ba da, shine gudunmuwar da za mu iya ba da, muka ce mun yadda. So mun yadda za mu iya aiki tare, kuma mun yadda cewa shi ya kawo mu inda muka yi. Daga lokacin da muka yi sama da wata 7, ina ga mun yi abubuwa da yawa da suke taɓa rayuwar matasa. Mun yi babban taro Kaduna wanda muka kira shi Arewa Unity and Development Summit, wanda na tabbatar muku da cewa duk jihar da ke Arewa babu wanda ba su kawo delegate ya fi sama da mutum 20 ba. Muka tattauna kuma ƙara samun su ma abin nan gudunmuwarsu, muka da document. Kuma yanzu yau kiga an ƙaddamar da shugabanci, an ba su dama kuma mun ba da target daga nan zuwa wata 3 na farko za mu diba, wata 6 gaba za mu diba. Mu tabbatar da abin da muke manufofinmu muna samun nasara. Ɗaya, za mu diba ta yaya za mu yi creating hanyar da za mu kawo mafita kan harkar siyasa ma. Saboda duk matsawar ba mu da shugabanni cikin tafiya da suke da tunanin ci gaban Arewa da ci gaban ƙasar, ina tabbatar miki an samu rauni. To dole ya fi kamar su farfaɗa su yadda cewa fa hidimar rayuwa ba wanda zai musu. In kana tunanin za ka kwanta ai baban wani ne ko baban ka yanzu da ya kai shekara 70, 80 shi ya maka hidima tun daga baya shi ne zai zo ya maka yanzu, kana yaudarar kanka. To kiransu kowa ya tashi ya canza tunanin shi mu yi abin da ya kamata. Su manyan da ke jan hidiman nan ragaman nan su tun daga su Ahmadu Bello Sardauna, Tafawa Balewa, Allah ya ji kansu, da kuma yanzu jagororinmu da suke jan wannan ragaman tafiya na shugabanci Arewa, sun ba da dama mai aiki da su, kuma daman tana da muhimmanci gare mu saboda shi zai samu gane me suke yi, me suka yi ta yi. Shi zai ƙara gaya mana cewa ina aka fito a tsarewa, ina ake yanzu, ina za a tafi. Sannan suwa za su kai ta inda za ta fi mu ne in Allah ya raya mu. To dole muna neman haɗin kan kowane matashi mai kishi, babu ruwanmu da addini ko yare ko kuma siyasa da kake. Abin da a priority mu cikin tafiyar na Arewa, Arewa ɗaya, Arewa biyu, Arewa uku. Kuma muna da tsare-tsare za mu fitar wanda ba mu iya implementing abubuwa ga doka, amma za mu iya magana kuma za mu iya neman alfarma. Duk wata dama da akwai da za ta iya canza rayuwar matashi, mu nema musu aikin yi, mu kare mutuncinsu, mu kuma kare mutunci dattijanmu na Arewa. To ina tabbatar muku da ita ce za mu yi, kuma shine muradinmu, kuma shine gurinmu. Sannan za mu diba duk wani window, kuma za mu buɗe kunnen mu, za mu saurara. Duk wanda ya kawo wani abu da zai kawo ci gaba, na tabbatar miki za mu yi.
Shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPCL Bayo Ojulari ya ce yajin aikin da ƙungiyar manyan ma'aikatan kamfanonin mai da iskar gas wanda aka sani da PENGASSAN suka yi shine dakatar da rarraba iskar gas na tsawon wato kwanaki, lamarin da ya janyo tashin farashinsa. Shugaban ya kuma zargi wasu daga cikin masu sayar da gas ɗin da yin amfani da wato yanayin ƙarancin iskar gas da aka fuskanta na wani ɗan lokaci wurin ƙara farashin.
Mr. Ojulari, wadda ya bayyana wa manema labarai haka a jihar Lagos, ya bayyana cewa ƙarin farashin kera wato ƙirƙirarsa aka yi, kuma a yayin da komai ya koma kamar a baya zai ɗauki lokaci kafin wato rarraba iskar gas ga wato ga ya kamata. Masu kallon mu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa za mu je hutun rabin lokaci. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na labaran duniya da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuwa ga ci gaban labaran tare da labaran ƙasashen ƙetare. Firayim Ministan Sebastien Lecornu ya ajiye mukaminsa ƙasa da kwana ɗaya da ƙaddamar da majalisar zartaswarsa. Farar Ese ce ta bayar da sanarwar murabus ɗin bayan wato Lecornu ya gana ta da tsawon sa'o'i guda da shugaba Emmanuel Macron a yau Litinin. Hakanan na zuwa ne bayan kwanaki 26 da naɗa shi Lecornu a matsayin Prime Minister sakamakon rugujewar gwamnatin François Bayrou da ta shuɗe. Baki ɗaya jam'iyyun siyasan da ke majalisar dokokin ƙasar sun yi kakkausar suka ga majalisar ta Lecornu, wadda bata da wani sauyi sosai daga waɗanda ya gada Bayrou, inda suka yi barazanar kada ƙuri'a na rashin amincewa da ita. Bayan da ƙungiyar Hamas ta amince da shirin zaman lafiya da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar a makon jiya, yanzu haka tawagar jami'an Isra'ila ta sauka a birnin Alkahira na ƙasar Masar domin cimma matsayar ƙarshe kan yadda za a aiwatar da shirin. Yunkurin cimma matsayar ta ƙarshe a diflomasiya ya biyo bayan martanin da ƙungiyar mayaƙan Falistina ta yi game da daftarin yarjejeniyar da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar na kawo ƙarshen yaƙin da kuma musayar fursunoni tsakanin ɓangarori biyu. Tattaunawa ta yau Litinin na zuwa ne daidai da lokacin da dakarun Isra'ila ke ci gaba da barin wuta a Gaza. A gefe guda kuma ƙungiyar Hamas na kira da yin hanzarta fara musayar wato fursunoni da Isra'ila da nufin kawo ƙarshen yaƙin da ya shafe kusan shekaru 2 ana gwabzawa. Ministocin harkokin wajen ƙasar da dama, ciki har da na Masar, sun tattauna wata dama ce da aka samu ta cimma matsaya game da shirin tsagaita wuta a na dindindin. A Sudan kuma kiraye-kiraye na ƙara tsananta na ba da damar shigar da kayayyakin agaji zuwa birnin Alfashir, wadda ke ƙarƙashin ikon mayaƙan wato RSF tsawon watanni 8 da ke ƙoƙarin ƙwace arewacin Darfur baki ɗaya. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji na gargaɗi kan irin tsananin buƙatar agaji da ake da shi a Sudan ɗin, gani yadda tarin mutane ke fama da matsananciyar rayuwa. A cewar majiyoyin daga Alfashar, mutane 90 ciki har da ƙananan yara 77 ne suka mutu saboda rashin abinci tsawon makonni 5 da suka gabata. A 'yan watannin da suka gabata ne dai aka bayyana barkewar wato matsalar ƙarancin abinci a yankin, amma a cewar majiyoyi matsalar na ci gaba da ta'azzara da yin muni. Shugaban mulkin soja a jamhuriyar Nijar, Janar Abdulrahmani Tijani, ya bayyana aniyarsa ta mayar da hankali ga tabbatar da tsaro da zaman lafiya a ƙasar maimakon gaggauta mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wasu labarai da ake yadawa a shafukan sada zumunta a ƙasar a baya bayanan da yake cewa akwai babbar baraka tsakanin mambobin majalisar ceton ƙasar sojin ta CSP kan batun shirya zaɓe da komawa mulkin dimokuraɗiyya a faɗin ƙasar. Wasu labarai da suka yi ta yawo a shafukan sada zumunta a ƙasar ta Nijar a kwanakin baya bayan ne dai suka nuna da cewa majalisar ceton ƙasa ta sojin Nijar ta CNCP ta gudanar da wani zama na tattaunawa yiwuwar mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Zaman da lokacin ministan tsaro na ƙasa takwaransa na cikin gida da suka nuna adawar su a bayyane game da duk wani shiri na mayar da ƙasar tafarkin dimokuraɗiyya. To sai dai jawabin da ya gabatar a ziyarar da ya kai a jihar Tilaberi a ƙarshen mako, shugaban gwamnatin wakil na sojan na Nijar Abdurrahman Tijani Ya ce wannan batu wato zuƙi ta mallace ƙarya ce tsagororo. Hasali ma ya ce labarin na gudana ne a ƙarƙashin wani shiri da Faransa ta kitsa na amfani da shafukan sada zumunta na zamani wajen yaɗa akai wato yaɗa ƙarerayi akai-akai da kuma labaran ƙarya da shashi faɗi wadda za su ruruta wutar rikici da haddasa rudani a tsakanin al'umma a cikin ƙasashen AES na Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kuma ya ce tun batun mayar da Nijar ta farkin demokuraɗiyya irin wacce ƙasashen Turawa suke nufi san bai taso ba kuma ba ma zai yi ba. Masu kallon mu, labaran duniyan kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa ga Amina Adamu tare da labaran kasuwanci.
Ƙungiyar ƙasashe masu fitar da mai da abokan hulɗa wato OPEC Plus ta amince da ƙara yawan fitar da mai daga watan Nuwamban shekara ta 2025 da ganga 137,000 a kowace rana, kamar yadda suka yi a watan Oktoba. Duk da damuwa da ake da ita kan yawan mai da zai iya wuce buƙata. Ƙungiyar OPEC Plus, wadda ta haɗa da Rasha da wasu ƙananan ƙasashe masu fitar da mai, ta riga ta ƙara yawan fitar da mai da ganga fiye da miliyan 2.7 a kowace rana a wannan shekara, wanda ya kai kusan kashi 2.5 cikin ɗari na buƙatar mai ta duniya. A taron da suka gudanar ta yanar gizo a jiya, ƙasashen Saudi, Rasha, Iraq, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE, Kuwait, Kazakhstan, Algeria da Oman sun sake jaddada niyyarsu na tabbatar da daidaito a kasuwar mai bisa ga kyakkyawan yanayin tattalin arzikin duniya da kuma ƙarancin adadin mai a ma'ajiyoyi. Wannan ƙara fitar da mai da aka yanke shawara a yanzu yana cikin tsarin da aka fara tun Afrilun shekara ta 2023, inda aka sanar da ƙarin fitar da ganga miliyan 1.65 a kowace rana a matsayin gyara na ƙashin kai. A yanzu ƙasashen takwas da ke cikin OPEC sun yanke shawarar aiwatar da ƙarin ganga 137,000 a kowace rana daga cikin wannan adadi. Taron ya kuma nuna cewa OPEC Plus na ci gaba da bin matakan daidaita kasuwa da kuma duba da samuwa, tare da tanadin damar dakatarwa ko janye ƙarin fitar da mai idan yanayin kasuwa ya buƙaci hakan. Taron ƙungiyar na gaba zai gudana ne a ranar 2 ga watan Nuwamban shekara ta 2025. A matsayin nuna ƙudurin gwamnatin tarayya na kare muhimman sassan tattalin arziki, musamman ɓangaren masana'antu, tare da tabbatar da ingantaccen tsarin tara kuɗaɗen shiga, Hukumar Kwastam ta Najeriya wato NCS da Ƙungiyar Masana'antu ta Najeriya wato MAN sun amince da wasu muhimman sassaucin haraji dangane da harajin kashi 4% na Free on Board wato FOB da aka dakatar kwanan nan a kan kaya da ake shigo da su. Bisa yarjejeniyar da aka cimma a cikin makon nan, masana'antu da ke shigo da kayan albarkatu, injuna da kayan gyara, har da masu shigo da kayan gyaran jiragen sama na kasuwanci, kayan lafiya, kayan agaji, kayan ceto da sauran kayayyakin da suka shafi rayuwa, da kuma ayyukan gwamnati da ke da takardar izinin keɓe haraji wato IDEC, za su daina biyan harajin FOB na kashi 4% daga yanzu. Babban Kwanturola na Hukumar Kwastam wato Adewale Adeniyi ne ya sanar da wannan sassaucin haraji bayan taron haɗin gwiwa da aka gudanar tsakanin MAN da wasu 'yan jami'an hukumar kwastam. Taron ya ba da damar tattaunawa mai zurfi da masu ruwa da tsaki kamar yadda dokar Hukumar Kwastam ta Najeriya ta shekarar ta 2023 ta tanadar. Wannan mataki ya biyo bayan umarni da Ma'aikatar Kuɗi ta Tarayya ta bayar na dakatar da aiwatar da harajin FOB na kashi 4% na ɗan lokaci.
Ministan Kuɗi kuma Ministan Tsare-tsaren Tattalin Arziki, wato Wale Edun ne ya bayar da umarnin dakatar da aiwatar da wannan haraji a kan kaya da ake shigo da su daga ƙasashen waje. Kamfanin FCMB Group PLC ya sanar da shirin tara kuɗi har na Naira biliyan 160 ta hanyar sayar da hannun jari ga jama'a domin ƙarfafa jarin bankin FCMB. Wannan mataki yana da nasaba da sabon umarnin Babban Bankin Najeriya wato CBN da ke buƙatar kowane banki da ke da lasisin ƙasa da ƙasa ya samu mafi ƙarancin jari na Naira biliyan 500. FCMB na sayar da hannun jari miliyan 16 a farashin Naira 10 kowanne, kuma za a ci gaba da sayarwa har zuwa ranar 6 ga watan Nuwamban shekara ta 2025. Shirin ƙarfafa jari yana cikin tsare-tsaren CBN na tabbatar da cewa bankunan Najeriya sun samu ƙarfi da ɗorewa a fagen tattalin arzikin duniya. FCMB ta bayyana cewa za ta yi amfani da kuɗin da aka tara wajen ƙarfafa jarin banki, faɗaɗa damar bayar da rance da kuma inganta fasahar bankin zamani. Wannan mataki na nuna cewa FCMB na da niyyar ci gaba da riƙe matsayinta na matsayin bankin ƙasa da ƙasa. Masana harkar kasuwanci na ganin wannan mataki a matsayin abin koyo ga sauran bankuna da ke fuskantar irin wannan buƙata. Tare da dawowar ƙwarin gwiwa a kasuwar hannun jari ta Najeriya, wannan tayin na FCMB na ba masu zuba jari damar ƙara hannunsu a cikin bankin. Nasarar wannan shiri na iya ƙarfafa sauran bankuna su bi sahu wajen cika umarnin CBN. Kasuwar hannun jari ta Najeriya ta rufe makon da ya gabata ƙaruwa mai ƙayatarwa, inda All Share Index ta tashi da ɗigo 1,451.01 zuwa 143,584.04, wanda ke nuna ƙaruwa da kashi 1.02 cikin ɗari. Wannan ci gaba ya samo asali ne daga kyakkyawan aiki da kamfanonin mai da iskar gas suke yi, musamman Eterna da Nigerian Enamel, wanda suka jawo hankalin masu zuba jari. Hakan na nuna ƙarfafa gwiwa daga masu kasuwa, musamman sakamakon hauhawar farashin mai a duniya. A halin yanzu, aikin kasuwar na shekara ta 2025 ya kai kashi 39.50 cikin ɗari, wanda ke nuna ƙarfin kasuwar duk da ƙalubalen tattalin arziki. Masu zuba jari na amfana da sauye-sauyen da ake yi sassan kuɗi da makamashi, da kuma ƙoƙarin gwamnati da daidaita farashin naira da jawo jari daga ƙasashen waje. Yawan ciniki da aka yi a kasuwa ya ƙaru, wanda ke nuna shigowar manyan masu zuba jari da masu jari daga ƙasashen waje. Masana kasuwa na ganin cewa wannan ci gaba zai iya ɗorewa idan farashin mai ya ci gaba da hauhawa da kuma sauƙaƙewar hauhawar farashi. Sai dai suna jan hankali cewa rikice-rikicen siyasa da rashin tabbas na manufofi na iya kawo cikas. A yanzu dai kasuwar hannun jari ta Najeriya na ɗaya daga cikin mafi kyawu a nahiyar Afirka, tana da damar zuba jari mai fa'ida ga masu kasuwanci na dogon lokaci da na gajeren lokaci.
To madalla Amina Adamu, an gaishe ki da labaran kasuwanci. A yanzu kuwa sai fagen nishaɗi. A jiya Lahadi ne aka kammala gasar cin naira miliyan 150 na Big Brother Naija karo na 10. Imisi, wacce cikin 'yan takarar da ake mata kallon 'yar tsako, ba za ta iya gwada kwanji da wato zaratan masu takara da ita ba. Sai dai kuma yayin da suke mata ganin haka, masu zaɓe a waje suna ganin ita ce dai tafi dacewa ta yi nasara. Tun farkon wasan dai ta nuna ita ba kowa ba ce, abin da ya kai ta shine take, kuma haka ce ta samu soyayyar masu kallo a waje. Daidai ce dai razo ta biya sai ko wato daidai ce dai razo ta biyo saka wato sai koyin ya zo na uku. Masu kallo da mutane da dama sun nuna jin daɗin su da nasarar da Imisi ta samu a wannan gasa. A yanzu kuwa sai labarin wasanni.
Gabanin fara gasar cin kofin ƙwallo na hockey ta Afirka na shekarar 2025 da aka shirya gudanarwa a tsakanin ranar 11 zuwa 18 ga watan Oktoba a ƙasar Masar, shugaban hukumar ƙwallon kafa ta hockey ta Najeriya, Injiniya Simon Ekon, ya bayyana kwarar gwiwar cewa tawagar maza da mata ta Najeriya sun yi shiri sosai domin tabbatar da samun nasara a gasar da kuma samarwa ƙasa abin alfahari. Da yake jawabi a nan birnin tarayya Abuja bayan wasan sada zumunci da aka yi a filin wasa na Hockey Pitch Package 8 Moshood Abiola National Stadium, Ekon ya bayyana shirin da hukumar ta ke shirye-shiryen, wato hukumar gasar da aka tsara domin tabbatar da cewa 'yan wasa sun cika dukkan wasu ka'idoji da ake buƙata domin gudanar da wannan gasa mai daraja ta nahiyar. Ya karar cewa 'yan shekaru da suka gabata an yi shakku kan ɗorewar wasan hockey a Najeriya, amma yanzu tawagar sasu ta mata ita ce dai ta zama wato matsayi na uku a Afirka, yayin da tawagar maza ke matsayi na huɗu. Waɗannan nasarori dai sun nuna irin yadda suka himmantu wajen ganin sun ƙara inganta wannan wasa a nan Najeriya. Tsohon ɗan wasan baya na Tottenham da Manchester United Sergio Reguilon yana tattaunawa kan komawa Inter Miami don haɗewa da Lionel Messi a gasar MLS bayan kwantiraginsa da Sporting ya ƙare a bazara. Hakanan kuma za ku ji cewa Ronald Araujo ya amince da damar barin Barcelona. Dan wasan bayan Uruguay Ronald Araujo ya ki amincewa da damar barin Barcelona a bazara. Dan wasan mai shekaru 26 ya shaidawa Chelsea da Liverpool da kuma Tottenham Juventus cewa yana son ci gaba da zamansa a club ɗinsa na Barcelona. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ga ƙarshen labaran, amma kafin yi bankwana da ko ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. A farkon labaran kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ɗauki ɗamarar kawar da talauci a tsakanin 'yan Najeriya nan da shekaru 5 masu zuwa. Hakanan kun ji cewa kwamitin ya ba da shawarar ƙirƙirar sababbin masarantu 17 a jihar Bauchi. Ko da muka leka ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewa Prime Minister Faransa Sebastien Lecornu ya yi murabus. A ɓangaren kasuwanci kuwa kun ji cewa OPEC ta yanke shawarar ƙara fitar da mai da ganga 137,000 a kowace rana. A ɓangaren nishaɗi kuwa kun ji cewa Imisi ta lashe gasar Big Brother Naija karo na 10. Daga ƙarshe cikin labarin wasanni kuwa kun ji cewa Najeriya ta yi fatan samun nasara a gasar wato na hoki da za a yi a Masar. Masu kallonmu duka-duka labaran duniya kenan a madadin wakilanmu da suka turo mana rahotanni daga jihohi daban-daban, tare da Amina Adamu da labaran kasuwanci, sai kuma Salma, Khadija da kuma Fatima ɗalibai masu sanin makamar aiki suka taya labaran suka zo muku. Sunana Abdul Fattah Hassan da na haɗa dukkanin labaran na kuma karanto su, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa, sai kuma Imam da ya sa da ku nake mana fatan mu kwana cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.